Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Ga Irin Ta Nan. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunatar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Ga Irin Ta Nan kashi na uku. Gwaggo jikinta ne ya sanyi, ta ce, "Saboda me ba za ka ci ba?" Babu walwala a tare da shi ya ce, "Gwaggo, daga ranar da na ci gaba da cin abincin Anti Sa'ida, za ta ci gaba da raina ni ne. Daga yanzu mutukar abu nata ne a gidan nan, to kada ki ajiye min, idan ina buƙata zan siyo da kuɗi na." Ta ce, "A'a, wannan ai doya ce kawai batata, amma kwai ni na siya da kuɗi na, don Allah ka daure ka ci." Girgiza kansa yana duba wayarsa ya ce, "Gwaggo, ba fa zan ci ba wallahi, ko da zan kwana da yunwa kuwa." Ba tare da na kalle shi ba na ce, "Kanka ka cuta yaro." Uffan bai ce min ba, ya ci gaba da duba-duba a wayarsa. Na ce, "Gwaggo, ai sai ki ajiye wa kawu, dama shi ya fi cancanta da ki kyautatawa ganin irin ɗawainiyar da yake yi." Cikin jan haushi ta ce, "Ke, ban yi niyyar bashi ba, haba jama'a, kin dame ni da wani kawu kawu. To ba zan bashi ba, ga wanda ne niyyar ba, tunda ya ce baya buƙata, gobe da safe sai na ci kayana." Shiru ne mata, na ci gaba da abin da nake yi. Ɗakin ya shiru na tsayin minti 3, kaina na ɗago kawai muka haɗa ido da shi. Gabaki ɗaya hankalinsa na kaina, ya zuba min shegun idanunsa na fitina. Na ce masa, "Na ci maka bashi ne da zaka tasa ni a gaba kana kallo na?" Shiru ya, bai ce komai ba kuma bai daina kallo na ba. Girgiza kaina ne, na miƙe na fita daga ɗakin na bar su. Kan tabarma na zauna ina duba wayata. Ya fito daga ɗakin yana sanya takalminsa, na kau da kaina. "Anti Sa'ida," na ji ya kira sunana cikin sanyin murya. A natse na kalle shi, ya lumshe idanunsa tare da shafa sumarsa ya ce, "Wallahi kin haɗu antina, duk inda ake neman cikakkiyar mace kin kai. Duk sanda na zo gida hutu da tsananin sha'awar ki nake komawa school." Gaba ɗaya ji na yawun baki na ya bushe. Na dinga kallonsa ina mamakin tsagerancinsa. Murmushi ya haɗa yatsun hannunsa ya yi heart. "I love you, antina." Ya hura mini iskar bakinsa. Kafin na yi aune har ya fice daga gidan. Kaina na sunkuyar ƙasa, gabana ya dinga bugawa sosai. Al'amarin ya firgita ni. Anya ko yaron nan bai fara shaye-shaye ba? Ni kam ina zan kai kaina da wannan abin kunyar? Dole sai na tasar masa a tsaye zai daina yi mini wannan iskancin. Jikina a matuƙar mace, na miƙe na shiga ɗakin na kwanta ina tunanin matakin da zan ɗauka a kansa. "Sa'ida, cewa ne fa ki saka ma Rabi doyan nan, kada mu wayi gari ta dinga yar mana da habaici, kin san da halinta ba ta da haƙuri." Gwaggo ce ke wannan magana a lokacin da take ƙoƙarin shigowa ɗakin da buta a hannunta, da alama ban ɗaki ta je. Zaune na miƙe ba tare ma da na ce mata komai ba, na fara ƙoƙarin buɗe flask ɗin da ke kan tabarmarta. Ido ta tsira man a lokacin da nake zuba doyar ta ce, "Ba fa cewa na yi ki kwashe mata ba duka, guda biyu kika sa, ko guda biyu kika sa mata fa ya isa, tunda ita ma idan ta yi soye-soyenta ba mu take ba." Na ce, "Gwaggo, dan Allah abin duniya ya daina rufe miki ido, mecece doya da kwai? Tun ɗazu duk kin damu da kanki. Sa'ida, kada ki faɗa min magana akan Rabi, na lura ke ma asirin nata ya fara tasiri a kanki. Ai sai ki je ki karata ke da ita ɗin." Shiru kawai ne mata na fita daga ɗakin. Ummatu na zaune a gurinta tana sauraron rediyo, na shiga da sallama a bakina. Kallon mamaki ta shiga bina da shi. Na ce, "Ummatu, doya ce na kawo miki." Babu yabo babu fallasa ta ce, "To na gode." Karɓa ta ta ajiye kusa da ita. Na ce, "To sai da safe." Kamar bata so ba ta ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Ko da na koma ɗakin gwaggo, samun ta ne har ta kwanta bacci. Kan gadonta rediyon ta a kusa da kanta tana sauraron tana sauraro. Gwaggo bata kashe rediyon, kullum a kunne take kwana. Shi yasa kullum cikin sayan batir take. Da daddare idan ta ishe ni da shu zan tashi na kashe, amma idan ta farka sai ta kunna, alhalin kowace tasha ma sun rufe. Al'amarin gwaggo na da wuyar sha'ani. Da wuri na tashi na yi duk abin da na saba. Ƙarfe 7:30 na shirya tsaf a gurguje, na karya kumallo, ne mata sallama domin tafiya gurin aiki. Shiru te min, bata ce min komai ba. Na ce, "Gwaggo, kina ji ina magana ko?" Ko kallo na ta yi da faɗin, "Me kika ce?" Cike da mamaki nake kallon ta, na san sarai ta ji abin da na faɗa, amma wai tambaya ta take yi. Ajiyar zuciya na sauke na ce, "Na tafi, sai na dawo."
A maimakon ta yi mini irin addu'ar da ta saba, sai kawai na ta ce hmm. Juyowa ne ina kallon ta, na ce, "Gwaggo, ba za ki min addu'a ba?" "Sa'ida, ƙyale ni dan Allah, ki je kawai. Ni da wannan aikin naki gwara babu. Kullum kina yawo akan titi zagaɗe zagaɗe, babu mijin aure. Duk wannan kyawun naki da kyawun surar zai tashi a banza a wofi. Wannan al'amari yana damuna." Jimnai ina kallon ta kafin na ce, "Gwaggo, al'amari na ya daina damun ki. Komai da kika gani yana da lokaci. Ki ci gaba da yi min addu'a." Ta sake faɗa tana taɓa bakinta. Kaina na girgiza kawai na kama hanyar fita daga ɗakin. Karo muka ci da shi a lokacin da yake ƙoƙarin shiga, yana sanye da singlet fara da tirikwata, fuskarsa na nuna alamun bai jima da tashi daga bacci ba. Cikin kulawa ce, "Anti Sa'ida, ki bari yanzu za mu fita cikin adaidaita sahun Salim, sai mu kai ki makarantar taku." Ba tare da na kalle shi ba na ce, "Ba na buƙata." Da sauri na ratse shi na wuce. Ina jin sautin muryar Gwaggo tana surutai wanda suke nuni da jan haushin abin da ne masa. Sai da na yi da na sani akan ƙin karɓar tayin da Khalid ya min, domin na fi ƙarfin minti 15 a tsaye a bakin titi wani abin hawa na haya bai gilma ba, bai gilma ta gabana ba. Motocin gida ne kawai suke wucewa. Dama wani sa'in ina fama da irin wannan matsalar ta rashin abin hawa. Wani lokacin kuma ina fitowa titi nake samu. Yau dai al'amarin sai addu'a, don tamkar an yi musu gori ko kuma waɗanda suka tafi yajin aiki. Agogon da ke ɗaure a hannuna ne na duba, 8 saura minti 5. Gashi ƙarfe 8 da minti 10 nake da period. Ajiyar zuciya na sauke. Ganin a daidaita sahun nasu na ƙoƙarin fitowa daga layin. Duk abuna dole ne haƙuri na shiga, matuƙar ba so nake yi ba na makara. Mota Alhaji Nura na sake hanguwa tana bin bayan babur ɗin nasu. Saurin ɗauke kaina ne ina kallon hanya, tabbas na san sai ya tsaya ya yi min magana. Gashi ga baki ɗaya ban yanke hukunci akan maganarsa ba. Gaba ɗaya ma na manta mun yi magana da shi jiya. Ai kuwa gabana ya yi fakin, ya sauke gilashin motarsa, fuskar sa sauke da ƙayataccen murmushi. Ya ce, "Ranki ya daɗe, an fito kenan?" Sakin fuska ta na ce, "Eh wallahi Alhaji, barka da asuba, ya kwanan iyalin?" Cikin kula ya ce, "Lafiya kalau, sun tafi school. Yanzu me zai hana ki shigo na rage miki hanya?" Ya faɗa yana kallon ƙwayar idanuna. Ina ƙoƙarin magana a daidaita sahun nasu ta tsaya kusa da ni. Da sauri ne yar dariya da faɗin, "To na gode Alhaji, dama na jima a tsaye babu abin hawa ne." Cike da jin daɗin karɓar tayinsa ya sa hannu ya buɗe mota ƙofar haɗe da kuma faɗin "Bismillah." Ba tare da na tsaya na saurari maganar da Khalid yake min ba, na shiga motar da murmushi na, musamman ma a fuskata, duk da na cizguna wa zuciyar yaron motar ya kunna maka bar gurin. Ko da wasa ban yi kuskuren kallonsa ba, so nake yi na kuntata masa don saboda na san ya tsani ya gani tare da mutumin. Bayan haka kuma ina so na nuna masa bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne, ni ba matar ƙananan yara ba ce ba. Khalid iskar da ke gurin ya kai wa naushi, sai rai a ɓace ya shiga kai kawo a gurin, zuciyarsa kamar za ta tsaga kirjinsa ta fito saboda tsananin kishi. Salim ya ce, "Khalid, dan Allah shigo mu tafi, ka rabu da ita." Yana huci ya shiga motar. Salim ya miƙa masa fiye wata da faɗin, "Karɓi ka sa zuciyarsa ta sanyi." Karɓa ya kamar gaske, sai kawai ya yi wurgi da shi kan titi. Lips ɗinsa ya ciza da faɗin, "Allah Salim, wannan alhaji idan ban yi wasa ba sai na yi masa rashin mutunci. Babu ruwana da wani kuɗinsa da shekarunsa, wallahi matuƙar bai fita daga harkar ta ba sai na bashi mamaki." Salim ya girgiza kansa ya ce, "Khalid, idan da zan baka shawara ka ɗauka, sai na ce maka ka rabu da Anti Sa'ida, saboda na san kai kanka ka san ba tsaran ka bace ba. Anti Sa'ida matar manya ce, ganin idanka babu wani gajarabul ɗin mutum da yake tunkararta. Duk masu neman ta manyan mutane ne. Kana je kallo da idanka, duk kuɗi da mukami irin na Alhaji Nura, idan ya ganta rawar jiki yake mata." Zazzafan ajiyar zuciya ya sauke yana kallon abokin nasa ya ce, "Salim, duk abin da ka faɗa fa akan antina gaskiya ne. Wallahi ni kaina ina mamakin tsaurin ido na akan ta. Salim, na rasa yadda zan yi wallahi. Anti Sa'ida ta shiga zuciyata, ta yi kaka gida a cikinta. Salim, bari na faɗa maka wani sirri na da ba kowane ya san da shi ba. Tun ina da shekara 18 a duniya na fara mafarki da ita. Haka zan wayi gari jikina a ɓace. To tun daga sannan ne na gane cewa na balaga, na zama cikakken namiji. Wallahi Salim, Babu ranar da zan kwanta bacci ban yi mafarkinta ba. Kuma kai idan ka ga irin rayuwar da muke da ita a mafarki, sai ka yi mamaki. Wallahi sosai nake yin yanda nake so da ita, ina jiyar da ita daɗi, tana kuma jiyar da ni. Na rasa yanda zan yi da wannan masifar, Salim. Ko a school haka nake fama da wannan jarabar, don dai kawai addu'ar iyayena tasiri a kaina, amma da ba don haka ba da tuni na nemi hanyar da zan biya wa kaina buƙata. Girgiza kai Salim ya ce, gaskiya abokina, na tausaya maka, domin ni tuntuni na gane son maso wani kake yi, domin jikina na bani Anti Sa'ida ba ta son ka. Duba da irin halin ko in kula kulan da take nuna maka, me zai hana ka yi yaƙi da zuciyarka akan abin da ka san ba za ka samu ba? Rasha ɓace ya ce, Salim, idan ka ga na daina bibiyar Anti Sa'ida, to wallahi aure ta yi. Kai wallahi ko aure ta yi ba zan haƙura da ita ba, saboda ba ta da wani miji sai ni. Wannan dalilin ne ma yasa na samu gwaggo na faɗa mata maganar, ina ganin ko kowa ya ki amincewa, ita za ta goya min baya. Salim ya ce, Khalid, ina jiye maka wahala. Wallahi na faɗa maka anti Sa'ida ta fi ƙarfinka, ka haƙura kawai. A fusace ce, Salim, wannan wace irin magana ce kake? A ina ka taɓa ganin mace ta fi ƙarfin namiji? Antina na da 28 years, ni kuma ina da 23 years. Sai ka faɗa min ina tazarar take. Kai ni a yanda nake jin jarumta, idan an haɗa mini iri irin ta 10 zan iya da su, ballantana ita da tun a mafarki na ma na gama da ita. Na faɗa maka a mafarki na fa tuntuni na gama mata aiki. Salim ya fashe da dariya yana dukan sitiyarin sai ya ce, kai Khalid, wallahi baka da mutunci. Wato dai yanzu kana nufin fanko kake kallanta. Murmushi ya dan sosa tarin su masa ya ce, a'a, mafarkin daban, zahiri kuma daban. Yanda nake sarrafa ta a mafarki na, to ina so na sarrafa ta a zahiri. Wallahi sai na kure duk wata fitinar ta. Salim ya dinga dariya yana faɗin, Khalid, baka da dama. Wallahi Allah ya baka Anti Sa'ida, ka more kurciyarka, don wallahi nima ina son mace mai kyau da tsarin jiki irin nata. Kullum kamar ƙara mata kurciya ake yi. Murmushi ya ce, na gode da addu'a abokina. Wasu mata ne suka tsayar da su. Salim ya ce, Hajiya, ina za ku ne? Gidan Murtala, matar ta faɗa tana kallon sa. Ya ce, to ku shigo mu je. Da sauri suka shiga, shi kuma ya ja babur ɗin suka bar wurin. Cikin murya mai taushi ya ce, ranki ya daɗe, har yanzu ban ji daga gare ki ba. Ina son ki shaku da iyalina kafin Allah ya kawo ki cikin su. Shine babban dalilin da yasa na ce kina shiga gidana a cikin ranaku 2 kina yi musu lesson. Ita ma matar gidan tuntuni na yi mata bayani kuma ta amince da manufata. Alhaji Nura ne ke wannan maganar a yayin da suke tafiya a motarsa. A jiya zuciya na sauke na ɗan kalle shi da gefen ido, mamaki sosai nake da maganar nasa. Yana so na da aure, amma kuma yana kawo wata gurguwar magana mara ma'ana. Ta yaya zan dinga shiga gidansa da sunan yi wa yara lesson bayan kuma da maganar aure a tsakaninmu? Haka sam ai bai dace ba. Ita kanta matar da ta amince da hakan na yi mamaki, amma dai na fi zargin gatsete masa, tunda mafi akasarin maza ba su san shi ba. A nutse na ce, Alhaji, ni ina ganin ba lallai sai na shiga gidanka na yi wa yaran lesson za mu shaƙu da su ba. Hakan kamar bai dace ba, tunda har magana aure ta shiga a tsakanina da kai a yanzu. Sai mu bari mu ga abin da Allah zai yi. Idan har Allah ya kaddara aure a tsakanina da kai, yara ba su da matsala insha Allahu. Zan tsaya na kula da harkar karatunsu, amma maganar na dinga zuwa mai musu wai ne musu lesson, ka ajiye ta a gefe. Dan murmushi ya ce, Sa'ida kenan, ai da amincewar matar gidan nake miki wannan maganar. Ina ganin hakan duk ba wani abu ba ne ba, tunda an riga da an zama ɗaya. Alhaji kenan, na yarda da amincewar matar ta, amma ni a gani na hakan bai kamata ba. Don Allah kai haƙuri da wannan maganar, domin ina ganin hakan shi ya fi alkhairi. Ya ce, to shikenan, tunda kin ce haka, yanzu a ina maganar mu ta kwana? Ina son wannan karan ne ki bani dama na turo da magabata na akan maganar aurenki. Jim na yi ina nazarin maganar nasa. Insha Allah zan kira wayarka idan na koma gida. Cike da farin ciki ya ce, to masha Allah, na gode ƙwarai Sa'ida, sai na ji ki. Murmushi kawai na yi, ban sake magana ba. Ina dai jin shi ne yana ta bani labarin yaransa, sai dai dariya gaskiya yake bani.
Yanda na fuskance shi, yana da son yaransa sosai. Cikin wannan halin ne ya sauke ni bakin gate ɗin makarantar da nake koyarwa. A natse na ce, "Alhaji, na gode ƙwarai." Ƙoƙarin buɗe mota nake, ya ce, "Idan kun tashi ina iya turo direba ya ɗauke ki." Da sauri na ce, "A'a Alhaji, bani da matsalar abin hawa idan zan koma gida, domin ƙawata Hauwa'u tana da mota, tana rage mini hanya." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.